Shin kun taɓa ganin madubin da ya fi kowanne girma a duniya? A tsakiyar hamadar da ke yammacin ƙasar Bolivia a nahiyar Amurka ta Kudu, za ku yi kiciɓis da wannan abin al'ajabi. Salar de Uyuni shine tekun daskararren gishiri mafi girma a duniya. Faɗin farin gishirin mai ƙyalli ya kai aƙalla kilomita 129. Ana kuma iya ganin wannan guri tun daga sararin samaniya. Dubban al'umma kan yi tururuwa zuwa Salar de Uyuni domin ganewa idansu madubin duniyar, domin kuwa duk faɗin duniyar nan, a nan ne kaɗai za ka iya bugar ƙirji ka ce ka yi tafiya a kan ruwa. Sauyin yanayi na kimanin aƙalla shekaru 40,000 ya sanya tafkin Minchin da yake wannan guri a da daskare ya zama Salar de Uyuni, da a yanzu al'umma sukan yi tuƙi a kai su ratsa ba tare da fargabar nutsewa ba sanadiyar ƙarfin igiyar tekun. Saboda tsananin hasken da gishirin yake da shi idan rana ta dake shi, ya sa al'umma sukan sanya baƙin gilashi don kare idanunsu. Al'ummar garin Uyuni da ke makwabtaka da wannan daskararren gishiri sun mai da haƙar gishirin sana'arsu, inda sukan sarrafa shi ya zama bulo da akan sassaƙa a yi abubuwan kwalliya da kayan wasan yara har ma da gine-gine. Har ma akwai otal da aka yi na gishiri a wannan wuri. Kama daga gadon cikin otal ɗin, silin ɗinsa, benaye da bangon hotel ɗin duk na gishiri ne. Idan kana tafiya a mota, za ka shafe aƙalla sa'o'i 5 kafin ka tsallaka girman tekun gishirin daga arewa zuwa kudu. Hakan ya sa mahukuntar ƙasar ta Bolivia suka samar da gidajen motoci da aka tanadar wa waɗanda suke son zama su ga faɗuwar rana, inda a lokacin ne tasirin madubin da ke ruɗa wasu mutane yakan fito ƙarara. Mutane da dama sukan yi tsammanin sararin subhana ne yake haɗewa da doron ƙasa yayin da suka ga hasken da ke dukan ruwan da ke kwance a kan gishirin. An yi ittifaƙin aƙalla kaso 70 cikin 100 na sinadarin lithium na duniya yana ƙasan wannan daskararren gishiri. Hakan ma ya sa sukan yi ƙoƙarin haƙarsa domin su taimaki tattalin arzikin ƙasarsu. Hanyar Salar de Uyuni ita ce babbar hanyar sufuri a yankin na Bolivia, kuma tana haɗa yankuna da dama. A nan ma akan samu nau'ikan flamingos da dama da suke zuwa kiwo gurin. Masu shirya fina-finai a masana'antar Hollywood sukan zo wannan guri domin yin shooting. A nan ne ma aka ɗauki fim ɗin nan na Star Wars: The Last Jedi a shekarar 2017. Ana iya samun damar zuwa daskararren gishirin Salar de Uyuni ta wasu sassan ƙasashen Chile da Peru da kuma Argentina. Hakan na daɗa bawa dubban al'umma damar zuwa gurin yawon buɗe idon. Aƙalla tan biliyan 10 ne na zallar daskararren gishiri a filin Salar de Uyuni, amma ba wannan ne abin da ke jan hankalin al'umma zuwa wajen ba. Ƙyallin da ruwan da ke kwance a wajen ke yi da ke kama da madubi ne ya sanya Salar de Uyuni ya shiga jerin wurare mafi kyawu da al'ajabi a faɗin duniya. Duk da cewa rashin sabo da tafiya bisa teku kan sa jiri ya ɗebi wasu mutanen har su kai ga suma, hakan bai sa sun daina tururuwar ganewa idanunsu wajen ba. Ba shakka, Salar de Uyuni ya ci sunansa na madubin duniya, musamman ma yayin da rana ta zo faɗuwa. Hafsat Bello Bara, Premier Radio.